Kuma shi jagoran wannan taron ya ci mutuncin addini. Yanzu kun gani da yan bid'a waɗanda da aka ɓaci maulidi bid'a na, yanzu su ne za su yi wanga bikin wanda su za a yi. Yanzu da yan bid'a maulidi da yan bid'a Qur'ani duk haɗewa za a yi, tun da kuɗi za a samu. Amma na maulidi yan ahli suna ba zuwa saboda ba a ba da kuɗi. Kai in kuna gyara addinin ga ku gyara, wallahi tallahi matasan ga da kuke gani, wallahi duk shegantakar da kun kiro da ita, wallahi za su gano shegantaka ce.
Na'am, insha Allah.
Kuma ba ƙyale ku za mu yi ba ku yi ta shirme da Qur'ani ba. Sai mun faɗa ma duniya ta jiya cewa ku yan bid'a ne, ƙarya kuka yi ma sunna, ba Ahlus sunna kuke ba. Ƙarya kuke ma sunna annabi.
Kare ka.
Wannan ba sunna ba ne. Ba sunna bace wannan. Saboda haka duk abin da za ka yi na karatun Qur'ani ba za ka kai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kana kai gare su? To Imamu Malik ya ce duk abin da bai zan addini ba lokacin manzon Allah da sahabbai ne, to a wannan lokacin nashi ce bai zama addini da balayan. Duk abin da ba addini ba lokacin manzon Allah da sahabbai ne bai zama addini. Kowane lokaci na bai zama addini. Saboda haka muna ma nasiha. Abdullahi Balalau, muna ma nasiha. Wadda ba hanyar sahabban manzon Allah bace, ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace. Ci da Alqur'ani, ka bar mutane su karanta Alqur'ani bisa ga ikhlasi, a nuna musu su yi karatu don Allah, ba a tara su a Abuja ba. Kai ba ka kojin kunya a gane ka cikin tsagiya kana cewa kai mahaddacin Qur'ani ne? Ko kunya ba ka ji?
Allahu akbar.
Ba ka jin kunya a gane ka ka hito ana cewa kai mahaddacin Qur'ani na? Ba ka jin kunya? Ai ya kamata ka ji kunya Allah. Waye hardatar da kai Alqur'ani? Ba Allah ya hore maka shi ba? Wala qad yasanna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Waye hore maka ka haddace Alqur'anin?
Allah.
Allah ya hore maka. To kuma sai ka zo ka kai Qur'anin wajen wani katon banza ka gwada mishi.
Allahu akbar.
Mi zai maka? Ka nemi hanyar cin abinci, ka nemi hanya. Saboda haka muna gaya maku, ba mu ce ga ku tafi ba tunda akwai kwaɗai. Mun san sai kun tafi ko an ce ga ku tafi. Amma dai muna gaya muku aikin banza za ku yi.
Na'am.
Maganar lada wurin Allah babu. Don aiki yana da sharuɗa guda biyu manya. Waɗannan sharuɗan, aiki ya zama amalan saliha. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. A samu aikin nan ya zan na ƙwarai, yana da tushe ga Qur'ani da hadisi. Sannan na biyu, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, gashi shirka, bautar Allah da zai ga ya hada kowa da ita, a samu ikhlasi. Aiki sai ya samu mutaba'a kuma ya samu ikhlasi. Mutaba'a, aikin nan yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanga bukin na Abuja yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yayi tsakani da Allah yayi daidai da ita? Mutaba'a. Sannan akwai ikhlasi a ciki? Wala yushrik bi ibadati rabbih ada. Akwai ikhlasi? Ba ikhlasi ko guda babu cikin sharuɗan ga guda biyu, kuma dole ne sai da su aka karɓa aiki. Saboda haka wanga aikin da za ku yi na tara mahardata Alƙur'ani 30,000 ko 60,000, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, fa hadha al'amalu mardudun. Ba ku da lada ko ta biyar. Dama manzon Allah ya faɗi an maida, ba a karɓa. Laisa alaihi amruna, ko akwai umarnin manzon Allah a ciki? In akwai umarnin manzon Allah, na yadda na yi kure.
Babu shi.
Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Jama'a, ku dubi hadisin Muslim, hadisin Aisha. Man amila amalan, annabi ce ku aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a kan shi, fa huwa raddun, ba a karɓa, ay mardudun alaihi gairu maqbul. An maida, ba a karɓa, ba za a ba da lada akan shi ba.
Saboda haka muna gaya maku mallamai, ku biɗi sana'ar da kuke yi. Wallahi in ba ka da sana'a, kowane irin ƙasƙanci kana iya faɗawa ciki. Yanzu in ka gane mu cikin bid'a, sai dai wata ƙaddara,
Insha Allah.
ba don kwaɗan wani abu na wani ba,
Insha Allah.
don ban san abin da kun san na sha faɗi ko cewa na ce kowa ka son shi min sharri ni lukuwa, to ya hana Allah ya yi ruwan sama.
Allahu Akbar.
In kan an ka hana Allah ya ruwan sama, to an gama da ni. Ko in ko kai in ko SN Allah kake, in kai SN Allah, kai ka ba Allah shawara, to ka ce Allah ya yi ruwa gona kowa banda ta lukuwa.
Allahu Akbar.
In Allah ya karɓi shawarar ka, to na sa an gama da ni. To amma in dai baka iya hana Allah kuma baka ba Allah shawara, to wallahi ban san sharrin da kake iya kulla min ba, ban san shi ba.
Allah kare.
An zo nema wurinka? Ba a zo ba. Saboda haka duk wani abu da za ka yi, aikin banza na wahal da kanka ɗaya za ka yi. Kuma barazana da rayuwa an shayi. Ina mara burki? Cewa bai da burki ko? Mota su ba ta da burki. To ina ruwana da ba ta da burki? A ce ma ba ta da sitiyari. Da rashin burki da rashin sitiyari wai haɗari. A? Wai haɗari. To a ce ba ta da sitiyari gaba ɗaya. Ina ruwanmu? Me kaka yi? Saboda haka yau babu mai iya yi mana komi in ba Allah ba. Allah ɗaya ka iya yi. Kuma shi ɗaya insha Allah za mu dogaro ga kanshi. Kuma insha Allah ba zai bari mu tozarta ba. Insha Allah da ƙarfin Allah, Allah bai bari mu tozarta. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Malamai ku ji tsoron Allah. Malamai ku ji tsoron Allah. Ku yi addini don Allah. Ku yi addini ku cika sharuɗan gada suka tabbata na mutaba'a da ikhlasi, ku tabbata kun cika su in Allah kuna so Allah karɓi ayyukanku. In ba ku cika su ba, wallahi wahalar banza kuke yi. To bari mu ga wanda bai yarda da ladar da Allah zai bashi ba ga Qur'anin da ya karanta, mu gane Abuja wajen Allah da zai bashi lada. In dai Allah da asama bai ishe shi ya biya shi ba, Allah da asama bai ishe ka ba, to tahi wurin Allah da Abuja ya biya ka, ya biya ka Qur'anin ka, tunda kana ganin Allah da asama zalunta ka zai yi, bai biyan ka duka, ko bai biyan ka, sai ka tai Abuja. To ka tai Abuja wajen Allah Abuja mu gani ya biya ka. Ka malamai ku ji tsoron Allah, malamai ku gaya mutane gaskiya, ku gaya mutane gaskiya, ku tabbatar da mutane akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ku ce shirya tarurruka na bita ta Qur'ani, wannan an san bai da laifi a shirya tarurrukan da za a yi bita ta Alƙur'ani don gyare-gyare ga kurakuran da ake yi, wannan abu ne mai kyau. Kuma akwai da ba akwai makarantun nan da ke wannan, ai ba sai an tara mutane a Abuja ba ai. Ba akwai makarantun ne ba? Har da bid'a ga da aka yi ta musabaka, ku kun yadda da ita, mu kuma mun ce bid'a da. Musabaka Qur'ani bid'a ta bid'a ta bid'a ce. Kuma mu mun faɗa, in kuna da dalili akan ta ku zo ku ba mu dalilin. Ba musabaka Alqur'ani ba ta da bambanci da maulidin Annabi. Maulidin Annabi bai da bambanci da Kirsimati da Kiristoci da suka yi ma Annabi Isa. Duk bidiyoyi ne. Ba wani da dalili. Saboda haka in kuna gyarawa ku gyara. In ba ku gyarawa, to insha Allahu matasa suna nan suna karatu, za su gane ba daidai kuke ba. Suna nan suna karatu. Ha? Walima sauka Qur'ani duk bidiyoyin ne yayi. Duk ba ahlu suna suna yi ba. Akwai wani daga cikin manyan mutane yana da wata makaranta, kuma ana ganin shi ka ɗaukan nauyin malamai masu karantarwa. Allahu alam. Ga abin da ke bayyana.
Shina bai shi ka biyan malamai da sauransu. Sai suka shirya wani 419 wanda za a tattar uwayen yara a karɓi kuɗi gare su. Da ya ji wannan, shi ko yana ganin za a zubar mai da mutunci tun da babban ɗan siyasa na a ce ya gaza ɗaukar nauyin makaranta dai. Sun sa abin ne, sai ɗauki mallaman ya kai wurin 'yan sanda. Suka tsare su. Ya zo ya kore su daga gidajen makaranta, shi cikin gidajen makaranta suke zaune.
Allah ya biya.
To baƙin shegen kwaɗansu ya kai ga wannan. Shegen kwaɗai. Shi ya kai su. To misa za ka samu kanka shegen kwaɗai ba ka ta kai sana'a? Mushrikai da haka suka annabi, mushrikai fa. Ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wanga manzo fa, ana cewa manzo ne yana cin abinci bai da bambanci da mu. Kuma yana shiga kasun ne, da muka shiga kasun ne haka yake shiga kasun ne. Mi Allah ya ce? Allah ya bai da amsar da kai ne. Ya ce wa kazalika ma arsalna minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce ai ba mu taɓa aika wani manzo ba, ku dabirtattu da kuka ganin kaskanci ne ga annabi ya tafi kasuwa ya sana'a, ku da ganin kaskanci ne. Allah ya ce to ba mu taɓa aika wani manzo ba illa innahum, face su manzannin nan da muke aikawa, la ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, kuma wa yamshuna fil aswaqa, kuma suna shiga cikin kasuwanni suna sana'a. Kaskanci na ga mallami ya zama mesin? Kaskanci na ga mallami ya zama kafinta? Kaskanci na ga mallami ya zama makeri? Kaskanci na ga mallami ya zama mahoci yana sai da nama? Kaskanci na ga mallami ya kasance yana sai da aswaki ko leda? Kaskanci na ga mallamin addini ya zama manomi? Kaskanci na ya zama ɗan kasuwa? Kaskanci na ya zama makiyayi? In ko kaskanci na, to annabawa sun yi sana'o'i. Kai karantarwa haka, to ka kai annabi karantarwa? Duk karantarwa ka baka kai ga annabi ba. To annabi bai zauna ba ai a kawo mai ba. Kai ko ka zauna mallami kake dan a kashe a kawo, a kashe a kawo ma. Shikenan mutane zai zan bayinka, sai dai a kawo maka. Kun san abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, ku samu hadisi a cikin Sahih Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, ya fi iska kyauta, har dai ga azumi lokacin da Jibrilu yake gita a Qur'ani gare shi. To amma ka dubi mallamai yau, su ko sun fi kowa baƙarowa. Annabi ya fi kowa kyauta, mallamai sun fi kowa baƙar rowa da baƙin roƙo. Kuma an ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa na, ba haka aka ce ba? To su kowa sun gada annabawa kyauta, su ko kwaɗai. Kai cikin sahabbai akwai waɗanda suka yi mubaya'a da annabi cewa ba su roƙon kowa, shi sun kai mubaya'a da annabi. Wani sahabin da ya rawaito hadisi ya ce wallahi na ga ɗayansu in bulala ta ta faɗo da bisa doki bai cewa a miƙo mai, sai dai ya sauka ya ɗauki abitai, don alƙawalin da ya yi da manzon Allah bai roƙon kowa.
Allahu Akbar.
To yanzu ba wai kowa ba, kai har da kafirai zuwa roƙon su akai. Haka ni malami ya zo wurin wani shugaban kafirai. Ya zo gaisa zai ta ce to ɗebo min mana ai duk muna. Wanda suke tare da shi yana ɗebowa yana ba shi aljihu, sai ce kai ga zaman gari ba. Wai shi da yawa gyaran magana ya ce duk muna ɗebo min. An ɗebo an ba shi yasa aljihu ya ce ga zaman gari ba. Kafirai ba ake zuwa roƙo wurinsu, a zo bara wurin kahiri. Allah shirya da mu ya jama'a. To wallahi ku yi addini da gaskiya. Waɗanga ƴan 419 ku yi tabbatun su, ku yi addinin ku. Kuma wallahi duk mallamin da ya karanci hadisi ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama ilman mimma yubtaga fihi wajhullahi Wa lam yata'allamhu illa liyanala bihi ardan min ad-dunya illa annahu lam yajid arfa al-janna aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya karanci wani ilimin da aka neman yarda Allah da shi, ya zan bai karance shi don komi ba sai dan ya samu buƙata ta duniya, annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba. Kamshin aljanna ba zai ji ba. Don haka gwamma wanda ya zo ya ɓata lokaci ne ya yi ta karatun boko, dama karatun boko na duniya na, da kai da ka ɓata lokacin da kai ta karatun Ƙur'ani, amma kuma duniya ka bai da Ƙur'ani. Annabi ya ce ƙarshen aljanna ba ka ji, amma annabi bai ce ɗan bokon da ya yi karatun boko dama dan duniya ake yi, ba a ce bai jin ƙamshin aljanna ba. Amma kai da ka karanci alƙur'ani, kai yi karatun ƙur'ani, kai yi karatun addini wanda yake neman yarda Allah ka sa a yi karatun don a samu aljanna, kai kuma manufarka duniya da shi, annabi ya ce baka jin ƙamshin aljanna, ƙamshin ta baka ji. An yi hasara ko ba a yi ba? Ba ka jin ƙamshin aljanna don baka karanci addini don Allah ba. Ƙur'anin da ka karanta ba karanta don Allah ba, ka kai shi ka gitta ga mutanen duniya don a baka abin duniya. Kun san harkon mutane guda uku da wuta za ta fara karyawa da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Yace akwai mutumin da ya yi jihadi, an ba shi lahiya, ya yi jihadi da dukiya ta da rayuwa ta, har an kashe shi wajen jihadi. Idan an ka tayar da shi, Allah zai zo ya yi mai tambaya ya ce, ka san dai na baka ni'ima? Ya ce eh. Na yi ma ni'ima? Ya ce eh. Ya san da ni'imar da an kai mishi, ya gane ni'imar da Allah mai. Sai Allah ce, to mi kai da ni'imar da ne maka? Ce Allah, na yi jihadi saboda kai, har an kashe ni saboda kai. Allah ce ƙarya ka kai, ka dai yi jihadi don a ce kai zarumi ne, kuma an gama, sai a ja shi giriri a jefa shi cikin wuta. Shahada fa yayi. Ina hadisan falalar shahada? Kun san su. Wanda ya shahada ba shi ɗaya zai tsira ba. In dai mutum ya yi shahada, Allah zai ba shi ceton mutum 70 cikin jama'a shi waɗanda sun cancanci ga aikinsu a sa su wuta, amma ba su shirka ba su kahirci, amma sai a ba shi cetonsu.